Uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne. Uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne, uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne, uku so uku ne.
Kowa ya zaɓi Alhikima.
Mu ma mun zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima. Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Wacce ce taku?
Alhikima.
Da ta zama gatan ku.
Alhikima.
Da take ceto ku.
Alhikima.
Ta cire ku a tasku.
Alhikima.
Da bazar su muke rawa, maganin su yana burge mu.
Alhikima.
Daga kasha magani na su to sauƙi ya samu.
Alhikima.
Can muke kai yan uwa da abokai har danginmu.
Alhikima.
Santar mu ta magani wacce samsam babu irin ta Alhikima.
Ina masu fama da matsalar ciwon sanyi, ko kuma masu fama da ciwon zuciya, ko masu fama da matsalar hanta, ina masu fama da ciwon siga, ina masu fama da hawan jini. Albishir a gare ku, cibiyar Alhikima ta sarrafa ingantattun magunguna na ruwa domin kawo muku waraka da kuma sauƙi. Haka zalika magungunanmu na Alhikima ba su da ɗaci, ba su da bauri, kuma magunguna ne wanda ba sa sa amai, ba sa sa zawayi, kuma ba sa sa gudawa. Magunguna ne sarrafaffu cikin ilimi na addini da kuma ilimi na zamani. Alhikima kullum ƙoƙarinta shine daga ta sama wa al'umma sauƙi a kan larurorinsu. Ni Abdullahi Alhikima ina matuƙar godiya a gare ku al'ummar Maiduguri, kuma ina ƙara tabbatar muku da cewa a cikin birnin Maiduguri ba ma yawo da maganinmu a mota ko kuma a biro. Kai a duk inda kake buƙatar Alhikima, kar ka karɓi magani a gurin ɗan talla da sunan Alhikima. Muna da babban ofis ɗinmu a nan birnin Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Hallau muna da manyan ofisoshi a nan tarayyar Najeriya. Ina godiya da kuma fatan alkhairi a gurin masoyanmu da kuma 'yan uwanmu al'ummar birnin Yamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Albishirinku al'ummar duniya, shahararriyar cibiyar Sha'aban ta zo muku da ingantattun magunguna da babban tanadi da taiwa ma'aurata. Ta yi muku tanadin ingantattun magunguna domin lafiyarku, lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka nake muku albishir da magungunan da ya shafi maza ko mata, kamar matsalar masturbation, wato istimana'i, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji, ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara, da saurin inzali, kankancewar gaba, da sauran cututtuka da suka addabe mu kamar haka: ciwon koda, hawan jini, diabetes, da duk sauran manyan cututtuka da ƙananan su wa'inda lokaci ba zai iya bamu damar bayyana muku su ba. Magunguna kala biyar muke bayarwa game da irin waɗannan matsaloli, kuma ana samun waraka da yardar Allah. Mun baiwa dubbannin al'umma sun yaba da aikin maganin. Shahararriyar cibiyar nan ta ba da maganin gargajiya wato Sha'aban ta muku tanadin magunguna cikin sauƙi da rahusa da rangwame, suna haba-haba da duk wanda ya zo neman taimako. Ina ƙara sanar da ku shahararriyar cibiyar nan wato Sha'aban tana cikin jihar Borno State. Muna tura maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya.
Ga adireshinmu kamar haka: Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan nambobi kamar haka. Ko kuma ku tuntuɓe mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Sha'aban
tana maraba da kowa.
Karɓi balance.
Kar ka damu, mu je mu yi magana, zan dawo da kai.
Kai, inna lillahi, ranka ya daɗe, me ya faru? Hajjaji, me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, la ilaha illallah Muhammadur rasul. Hajiya, ki la inna lillahi, ranka ya daɗe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajjaju, Me ya faru Hajjaji? Dan Allah ranka ya daɗe, kai haƙuri, ban san mene ba. Hajjaju, Hajiya kina kallo Hajiya, ina ranka ya daɗe, dan Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Na shiga uku. Na shiga uku. Hajjaju, Hajjaji me nayi?
Uku ne, uku so uku, lamarin haka ne.
Ta ɗauki naira miliyan 6 ta ba wa Faisal, ta yi masa umarni da cewa lalle lalle kada ya sake ni.
What? Abida tawa?
Na yi nasarar raba ki da mahaifina, haka kuma na yi nasarar hana Faisal sakinki.
Ki buɗe idanuwanki sosai, ki jira mu.
Zaɓi uku na baki, uku so uku zan sake baki guda tara, kuma duk sai ne miki su wallahi.
Uku sau uku daga kamfanin Amfara Multimedia.
Faisal, kai ne?
Wannan wani irin ihu ke ne? Menene?
Wallahi daɗi, na fito gaban ɗaki ne. Kawai ina tafiya sai na ga wani abu yana bina. Ashe kyankyaso ne. Amma Faisal, me ya kawo ka gidanmu a cikin wannan tsohon dare? Kuma a irin wannan shigar?
Hanya ce ta biyo da ni.
Ba na dukan mata. Salon alin ki gaya mana inda zai. Saboda kin ji na ce ba na dukan mata. Makala mata ita ma muga ɗan gona ba za ta jure.
Naira miliyan 1 ce, kai wa kanka iyamin lady, ka saka min ɗana. Ka san dalili? Saboda ina tabbatar maka da cewa daga ni har ɗana babu wanda zai ƙara minti 5 a wannan police station ɗin taka.
Zan iya kulle ka domin ka ba wa jami'in tsaro cin hanci.
Hello, ranka daɗe. Na zo in karɓi ɗana biyu, an kama shi.
Hello sir. Yaron nan fa kisan kai yayi sa.
Sauran minti 2, minti 5 ta cika. Welcome to our world.
Uku sau uku.
Na ɗauki maƙudan kuɗi zunzurutu miliyan 3 na ɗauka na baka, mu yi yarjejeniya da kai za ka aure ni na kwana 3 sannan ka min saki uku. Yanzu ko ɗaya baka yi min ba, to wallahi sai ka sake ni ko duniya za ta tashi.
Ba zan sake ki ba, ba zan sake ki ba, ba zan sake ki ba, na maimaita sau uku. Kuma miliyan 3 ba zan bayar ba, na ci banza, ba abin da zai faru.
Uku sau uku.